Tofa turƙashi, aiki bai ƙare ba. A yau ma dai Elhaj Bubakar Musa Garba ya yi kiran gaggawa, kira na musamman ga ƙungiyar CNSP da ma ƙungiyar AES wacce ta haɗa da Jamhuriyar Nijar, Mali da kuma Burkina Faso, domin akwai wasu abubuwa da 'yan siyasa ke ƙullawa a ƙasa. Akwai haɗari, dole a farka, wannan ba lokacin barci ba ne, dole a tashi a yunƙura domin kawo ƙarshen dukkan wasu matsaloli da za su iya kawar da wannan mulki na adalci, mulki na tausayin al'umma da kuma jin ƙai, wato mulkin CNSP da ma kuma jagoranci na Birgediya Janar Abdurrahmani Tchiani. Daga bakin Elhaj Bubakar Musa Garba dai, masanin siyasar Afirka da ma duniya baki ɗaya, a yau ma dai ya magantu, ya yi wani fashin baki dalla-dalla tare da wayar da kai da kuma faɗakarwa akan abin da yake akwai, kan abin da ka iya je ya zo a cikin wannan tafiya ta ƙungiyar CNSP da ma ƙungiyar AES. Elhaj Bubakar Musa Garba dai ya yi wasu bayanai mahimmai wanda ya kamata a ce kowa ya zauna ya ji ya kuma faɗaku akan wannan kira da ya yi, musamman ma ƙungiyar CNSP da ma ƙungiyar AES ɗin, kira ga farar hula da ma mahukunta baki ɗaya. Fatan mu dai Allah ya tashe mu alkhairi, Allah ya mana gam da katar. Mai sauraro, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, muna roƙonka da ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Haka zalika, idan kana da wani comment, tsokaci ko wani ƙarin haske, ka iya yin sa a ƙasan wannan bidiyo domin Alhaji Bubakar na tare da kai wajen amsa maka dukkan bayaninka da kuma tambayoyinka. Fatan mu dai Allah ya tashe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar. Alhaji Bubakar gare.
Yanzu sai bayani da na ce har yanzu aiki bai kare mu ba. Aiki har yanzu bai kare mu ba, saboda yanzu tunda duk matakan da ya kamata na su bi su ga sun yi ralentir kin wannan révolution qui ils n'ont pas réussi. To yanzu ils vont passer par les acteurs de la société civile et par les anciens politiciens. To ku yi hankali, ku yi hankali. Shi yasa na ce ma CNSP, tahiyan nan duk in akwai waɗansu 'yan siyasa da suka san suna aika musu cikas, wallahi Allah su sa musu hannu le plus vite possible. Wallahi in ba haka ba, kar ku ga duk wani amana ko aminci da yake tare da ku, wallahi za a yi amfani da su a kifar da wannan gwamnati. Da haka kar ku taɓa yarda ku ba su amana. Ba su da amana, kar ku yarda. 'Yan siyasa ba su da amana. Kun ga bayan da suka ma Bare, kun ga yadda suka ma Bare, suka kashe Bare. To a yanzu ma yawanci su ne suna nan yadda suka kashe Bare. Bare ya gwada musu imani da sauransu, ya ɗauke su hal Agadas aka tahi a cikin jirgi, aka gwado su ma gashi ya musu magana, ana taba, ana wasa da dariya da sauransu. Amma daga ƙarshe da suka kashe shi, shi da kanshi il a regretté, ya ce inda na ɗauki, inda yau a ce duka na shahi ku, wallahi Allah da ban samu kaina a cikin inda na samu kaina, inda duk na shahi ku da na huta. To amma ƙarshe dai kaddara Allahu ma sha fa'al, su suka yi ajalin shi. To a yau ma in ba mu yi hankali ba, billahi lazi za su mai da mu hannun agogo baya. Wannan révolution da muke, wannan sojoji da muka ga yadda suka ɗauki aniya na neman su hudda ƙasar mu daga cikin mulkin mallaka, muna yaban abin da suke yi, muna ganin aikin da suke, muna accompagner kinku dans tous les sens, kuma muna conseiller kinku ku riƙa ɗaukan conseil mu, ku riƙa ɗaukan conseil da muke baku. Muna hararo ababe ne da yawa. Kamar yadda na ce, akwai ababen da wallahi ni a cikin réseaux sociaux, tunda waɗansu guri in mun yi magana mun san isa take, ban ni hutuwa in yi magana wa'annan, ban ni hutuwa in yi magana. Wallahi akwai abubuwa na hatsarin da irin waɗannan abubuwan da ake kulla a ƙasa muka sani, ba mu hutuwa mu yi magana. Mu dai muna gai, in mun gai abin da muka gai ayi appliquer, to za a ci nasara. Kun ga dai tun can baya da abin da muke waɗi ana appliquer kuma ana cin nasara. To kenan ku yi maganin 'yan siyasa, wallahi ku yi maganin su da wuri. Yanzu kun ga an fara kiransu, an fara ba su taimako, an fara ba su kuɗi, ana ba su kuɗaɗe, ana financer kin abubuwan da suke na propaganda suna yadawa. Mu kuma nan da muke jihadi muke, ba wani wanda yake financer kin mu. Jihadi ne muke fi sabilillah muke dan mu kubuto da ƙasar mu, mu kubuto da bayin Allah a ƙasar mu. Su financement ake ba su, turayen sun fara financer su. Ɗan société civile daga an ga an samu wata baraka, sai a je a bi su, sai a ce to ku zo, ai mun gaya muku mun yi kaza.
Gashi gashi, wayannan ba yan goyo ba ne, soja nan ku zo kama musu. Yanzu duk soja ne suka ba mukami, yanzu kaza kaza ne suka yi kaza kaza kaza. Demokradiya ba maido muku ba, ita za ku yi, za a yi kaza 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 ne. Yanzu an yi kaza kaza kaza, yaushe za a maido demokradiya? Ba a zo ba aka zamna aka baku calendrier na transition, ba a san barar da za su sabka su bar mulki, ba a san ba kaza kaza. Wannan tun maganganun da suke ne hatsari ne ba. Na gaya muku sai in guerre informationnelle. To kuma yanzu ba mu da les gens aguerris sur cette guerre informationnelle, iri-irin waɗanda suke hutuwa suna irin wannan abubuwa babu, sun yi karamci, babu su. Kuma kun yi négligent wannan côté kin, kun yi négligent kin côté kin na guerre informationnelle, parce que aka ce le silence vraiment donc donne la porte donc à des manipulations des esprits, parce que s'il y a un long silence et puis vraiment il y a rien, voilà. Donc vraiment les esprits faibles, on va les manipuler. C'est à manipuler qui les esprits faibles. Suna nan kuma suna manipuler kin esprit faible wannan. Ha, don kenan dole ne sai an tashi an ɗauki matakai. Wayannan da ake gani, akwai wanda ana gani mahaukata mahaukata ne, wallahi za su ma mutane banna, suna ta faɗin ababen da suka ga dama. Kuma akwai faible d'esprit, suna ɗauka, suna ganin su ce a biri yayi kama da mutum, eh haka ne abin, ashe kaza kaza. Ai turawa sun san hatsarin media, shi yasa suke ta amfani media. Sai gashi da suna quatrième arme ce ta État, eh, quatrième arme ce ta État, wanda nan duka les médias occidentaux da sauransu, in kuka ɗauka na Amurka duka akwai yan CIA, akwai yan kaza kaza kaza, su ne suke tafi da mulki, suke tafi da mulki, su suke tafi da mulki, su ake financer. Ha, waɗannan les think tank là duka su ne ake financer wa, sai ta yi da manufar wa'annan. To mu ma dole sai mun iya wannan, mun iya samu su ma CNSP su riƙa samu wanda za su riƙa wannan, suna samu suna coordonner kin wa'annan action kin da sauran communication, suna gérer kin su, suna wani su san su wane ne da suke kama musu ake abubuwan nan, suna gérer kin abubuwan, suna samu suna ba da raskwana ga abubuwa. In su ba su da dama su fito su riƙa yin wa'annan abubuwa, me wa'annan mutanen cuta musu za su yi? Kun ga Mali abin da ya ta faruwa, waɗanda suke activist ma daga baya suka fasa, suka fara bin in wa'ancan wanda suke manipuler kin esprit kin mutane, suka fara bin su, suka fara zagin gwamnatin su, suka fara zagin gwamnatin, suka fara tugumar Assimi Goïta, suka fara cewa ya sabka, yayi wani wane ne, kaza kaza kaza, saboda sun tambayi kaza ba a yi ba, saboda kaza kaza. To mu masu daga cikin irin namu sun fara bin irin wannan sahun na yan Mali, sun fara bin shi saboda ba su da aƙida, ba san ba abin da suke yi. In kana da aƙida, ka san abin da kake yi. Tu fais pas ça pour un intérêt, tu fais pas ça pour un poste, tu fais ça pour ta nation. To dole sai mun tashi. Communication, wallahi akwai sakaki, akwai sakaki. C'est une guerre de communication maintenant. C'est une guerre communicationnelle, donc vraiment il faut renforcer donc vraiment ces domaines-là. Sinon vraiment on va rater cette révolution. Wallahi ba mu san hakan ga. Dole il faut que vous soyez en contact avec ces gens-là et il faut vraiment avoir la maîtrise de l'information. Yanzu yan Mali duka yawancin zuwan can da suka yi sakaki da saura suka bari su yan gashi da suna yan Maliki, gwamnatin na Assimi Goïta, waɗanda suka tashi les activistes da suke kakkama musu da saura suna ta yi, suna ta yi, suka yi négligence, daga baya kuma yanzu suka komo su ne suke yaƙa su. Yanzu haka a Nijar kin kuma haka za ta kasance. Ana na an fara yin irin waɗannan abubuwa, yan société civile waɗansu ransu ya fara ɓaciya bisa kan a kama Muhammadu Isu, ba a kama shi ba, bisa kan waye waye kaza kaza kaza. Nasaru suna ta dariya, suka ce yauwa, ai mun gaya muku dawowa zami. Général Lecointre sai ya fito ce a ai ga can sun fara, mu da muka gaya muku ina za ta yi, kama su zami. Eh mana, ba su tsere ba, esclave king maido su zami, da kansu za mu sa su kashe junansu. Yanzu ba an fara ba? Kal ku yi négligence wa'annan wa. Yanzu ba an fara ba? Lecointre da ya ce za su zo, ils vont revenir en Afrique dans 10 ans. Et j'ai dit que ah, avec cette allure là, wallahi avec cette allure là, a abin da muke hangowa kuma muna ta analyse, muna ta galgadi, in ba a yi hankali ba za su dawo da moins de 10 ans. Mu nan ƙasashen su muke, mun san sharrin su, mun san makircin su, wanda diya ba su sani ba. Ababe diya ban ma gaya muku abin da suke yi, akwai abin da baka faɗin shi a réseaux sociaux, amma za ku ba da za mu ba ku hanya ne, mu ba ku satar hanya, mu ce ga abin da ya kamata ku yi, ga hanyar da ya kamata ku bi. Mun san abin da suke yi. To kenan il faut avoir la maîtrise des informations, c'est très important et c'est très important. Yau in nasaru sun ci gaba, c'est parce qu'ils ont vraiment cette maîtrise des informations. Suna maîtriser ke information avec leurs médias mensonges da sauransu, da su ne suke isar da manufarsu. To mu wani irin media ma gare mu yanzu a Niger wanda suke isar da manufan mu ko wani mi? Sur les réseaux sociaux, y a pas de Nigériens.
Y a pas de Nigériens sur les réseaux sociaux. Yanzu duk wannan fashin baki da nake da saura da yazo kin duka da nake hawa, yawanci yan Ghana ne, yan Nigeria ne, yan ina ne, babu yan Niger. Babu wata radio ta yan Niger wadda zan iya hawa in yi fashin baki yan Niger su gane. Sai dai wani guri wa'ansu platform in na fashin baki a ɗauka a wawwatsa, shikenan. Babu wannan riyan, babu inda za a iya. Yanzu yanda su kun ga yan BBC, sai su riƙa kiran mutanen yan tarayya ko yan Bazoum ko yan siyasa, sai su ba su amsa. Ai ba za su kira ba iri irin mu wanda suka san daga sun kira za a fasa musu kwai, a ce musu kaza kaza, a maida su alar plus. Wai sun san wanda suke tambaya, kuma kafin su wannan sai sun kira su daga ƙasa su ce to ga abin da ga manufar da aka dora su, aiki suke ma Turawa. To don ko waye Mali aka tashi suka ce a zo a yi election, suka ce ba a yarda ba da wani wane ne, ba a yarda ba da gwamnatin soji, ba a yarda ba, sun zo ne don su saci kuɗi, don su yi wane ne, don su yi waye. Aka fara sama mutane wannan abu a kwakwalwarsu. 'Yan Mali, 'yan activist kin yawanci suka fasa, suka ce eh haka ne. Sun tashi suna ta activism, gwamnatin ba su ma damu ba da su, ba su damu ba, waye waye waye, suka fara yaƙar su. Aka fara yi, ba su san abin da suke so ba. Shikenan, ba su san abin da suke so ba, tunda African shi kawai abin da yake so ya samu kuɗi, ventre plein nègre content. Tunda in kai baka da aƙida, baka san abin da ni vision gare ni pour le Niger. Eh, ina dibin dans 10 ans a ce Niger ta transformer. Kenan wannan abu mu ya yi karhin mu, c'est une obligation morale. C'est que moi je suis en train de faire, je vous ai dit, c'est un jihad que je suis en train de faire et c'est une obligation morale. Mu tashi mu faɗakar da mutane. Donc vous voyez, to wannan shine. To kenan kun gani yanzu déjà an fara utiliser kin yan farar hula. Yanzu kun gani sun fara cewa yanzu ana nan gashi da suna ana violer kin droit de l'homme a Burkina da abin ne da Mali, suna kashe civil, suna wani wane ne. Majalisar Ɗinkin Duniya an kai karansu, Majalisar Ɗinkin Duniya an kai kaza. To haka za su yi ta yau, ana akwan a tashi ana kai karansu, ana kai karansu, har wata ran a zo a kawo musu yaƙi, a musu irin yadda aka ma Iraq, aka ce Saddam ya zo iya kashe people kin shi. Da haka za su shigo yanzu. To kuma waye zai ba su dama? Mu ne za mu buɗe musu hanyar. Da haka za su shigo yanzu, tunda sun yi, ils ont essayé toutes les voies, sun gaza samun dama. Na farko da suka so a tarwatsa Niger à travers la CEDEAO, ça n'a pas marché. Na biyu, terrorisme, suka ga yanzu shi ma terrorisme, on est en train de les éradiquer parce que maintenant la Russie est en train de nous aider. Suka ga yanzu on a un peu vraiment les systèmes, les moyens de défense. To yanzu ya za a yi a shigo mu? To kenan sai dai kawai abu ta ga wata hanya kawai wadda za a iya a je a samu wannan mandat daga ONU da sauransu, a zo a mu yaki yanda aka ma Libye ko yanda aka je aka ma Iraq ko wanda kaza, a ce gashi nan wannan gashi da suna muna marginaliser kin mutane, babu droit de l'homme, ana kakkashe yan kasa. A lokacin da terrorist suke kashe musu, ba su je suka ce Human Rights Watch suka zo suka ce ga abin da ake. Amma yanzu ils vont passer par Human Rights Watch su ce ah voilà voilà, ya violation des droits de l'homme, violation des droits de l'homme. Israël, quel droit de l'homme l'Israël n'a pas violé? Israël, ils ont déchiré la charte de l'ONU. Me ya faru? Waye sai musu magana? Kadafi da ya cire charte cikin ONU, na ce bayya ganin baɗi, kuma haka ya faru. A nan muna nan muna kallo wani wannan gashi da suna General Assembly da aka yi na United Nation. Iya cirawa na ce ma mutane ba Allah wannan mutuwar shi ce wannan. Eh, mutuwar shi ce. Da ya cira ma da aka yi wani wane ne suka fara musu wannan chantage kin da saura. Kuma ai Kadafi su ba an ƙasashe ba aka yi utiliser, suka tashi suka yi bore. Yanzu ba lokacin da aka yi kudeta ba, me yasa suka mu sanction? Ba da yan kasa ba su tashi su yi bore ne, su tashi su yi révolte, su tashi su fara zanga-zanga. Suka ga yan Niger an yi wajen simuwa ba su yi zanga-zanga ba. Suka ga resilience kin yan Niger, sai suka ce wannan harkar sanction kin ba ta yi kyau, gara mu hudda musu. Kuma da sanction suka yi tsammani sai da yawo za ta kai yaki. Shi yasa Antony Blinken dan ya rena mu, bai ma ta yi ƙasar mu ba, sai ta yi Cote d'Ivoire, ya ta yi Nigeria, saboda sun rena mu. Sun yi tsammani kamar tun da bakake ne yadda suka saba ma wa'ancan, mu kuma ƙasar mu ce suke hange, sai su nuna mu kamar ba mu da amfani, sai su nuna mu kamar kai on les ignore, wai on les ignore. Suka tashi, Antony Blinken ya tafi Cote d'Ivoire, ya tafi Nigeria, ya fara musu proposition, ya fara waye. Muka ce maza maza ku kore su. Da suka fara haka ma na ce ku kora, ba yau ba na ce ku kore su, yanzu lokaci yayi. Aka kore su, yanzu suna kan hanyar su tafi. Voilà. To yanzu shine za su yi face ta ga haka nan yanda suka maka Kadafi, sai suka yi créer kin da Libyan da sauransu, suka ba su kuɗi da sauransu, suka tafi suka yi mobilisant mutane, aka fito titi, aka yi ta marche. To sun ga a Niger babu duk marche da za a yi na soutien kin CNSP ne. To suna nema su yi utiliser 'yan farar hula da tsahin 'yan siyasa waɗanda har yanzu ba su hudda kwaɗayin mulki ba, a yi amfani da su kuma a zo a tarwatsa ƙasashenmu. Haka suke yi, za su yi a Mali, haka za su yi a Burkina. 'Yan farar hula, tsahin 'yan siyasa da malamai. Mali da malamai za su yi amfani.
Su Imamu Dukokin nan da sauransu iya Algeria. Kuma Amurka da Nasaru za su je su saye shi, su iya bashi kuɗi, su ce eh, addini ya lalace a Mali, ya kamata ka je ka kawo musu sabuwar sunna. Eh, Saudi Arabia ta shigo, ta ba su littattafai, ta ce shirk haza, shirk haza, bid'i haza, bid'i. Sai a zo a samu an san a musu labari da sarfu, a ce musu to duk abin da kake a duniya addini ne kake, Mali an lalata ta, babu addini. Wai ba za su yi kasan kafirai ba su je su musu da'awa, su musulunta. Wai ƙasar musulmi za a zo a kai ma yaƙi, wai a musu jihadi. Ka gani, an rena mun wayo. To dole sai muna tashi muna faɗakar da mutane. To waɗannan 'yan société civile da su gwamnati dole sai sun haɗa kansu. Wannan tahiyar za a yi da ita, a yi haƙuri. 'Yan société civile, ƙoƙari da kuke, kar ku yarda nasaru su yi utilisant ku, kar ku yarda nasaru su yi utilisant ku. Wallahi dole sai mun kama kanmu. In ba mu kama kanmu ba, na rantsi da Allah sai mu yi nadama, duka za mu rasa. To amma baƙaƙe da yake yawanci yanda hasadan mu ta yi yawa da baƙin cikin mu yawa, wani da wani ya samu, gara kowa ya rasa, gara nasaru su zo su kashe mu. Kamar yadda da yawa hayan suna nan, kun ga suna kiraye kiraye da suke insisting yanzu, sun kai kara na a saki Bazoum, sun kai kara na a saki Bazoum. Menene suke so? Bazoum kuma bai sun yi ba har yanzu. Kenan daga an saki Bazoum, tunda bai sun yi ba, a lokacin nan za su iya kawo yaki su maido Bazoum, tunda gwamnatin Bazoum tana nan har yanzu en place. Suna Najeriya, wa'ansu suna Faransa, wa'ansu suna Cote d'Ivoire, wa'ansu suna ina, duk sun tarwatse tunda Tchiani ya zo tarwatsa su, suka dan wawwatse. Amma suna can suna sa ran za su dawo, suna ta maganganun muna ji, suna sa rai. Tarayyar ta kasu gida biyu, wa'ancan su zagi wa'ancan, wancan su zagi wa'ancan. To shi yasa na ce sai na ku ɗauki matakin ku. Wannan abubuwa, matsalolin wa'annan, ku yi maganin su da wuri, ku yi maganin su da wuri. Il faut mettre tous ces politiciens là hors d'état de nuire si vous voulez à ce qu'on avance. Wannan shine shawarar da nake baku. In ba haka ba za mu yi nadama. Wannan hangen da nake muku, hasashen da nake kenan. To Allah sa wannan sako ya kai kunnen wanda ya kamata ya kai kunnen su, kuma wallahi ku yi amfani da su. Wallahi akwai ababen da muka sani ba mu hutuwa mu bayyana muku su a saman réseaux sociaux, baya zai yi ba. Akwai abin da za mu iya ku gane abin da muke nihi. Duk mai wayo, mai ilimi, masanin siyasa, in muka gai wata magana ya san inda akwai yan siyasa idea su sun samu. Eh, to ku ɗauki shawarar mu da muke baku, wallahi ku ɗauka. Tau ƴan farar hula, ku yi hankali. Mun ji duk abubuwan da ke faruwa da tsahin 'yan siyasa da 'yan farar hulal. Mu shiga cikin taitayin mu. Wallahi Lecointre abin da ya ce, in ba mu yi hankali ba, dizan yayi yawa dan san kan mu, wanda san kan ma sai iya dawowa. Daga an yi wani hargitsi yanzu suna iya tarwatsa mu, ba wani abu ba ne. To abin da ya kamace mu yanzu haɗin kai. Makamai kuma yanzu muka fara sayowa, tunda yanzu na gani alaka za a kulla ta da North Korea, shine na ga Kim Jong Un, za mu kulla alaka da shi. Duk makamai na dernière technologie mu saya. Kuɗaɗen nan duka ai da ake Fonds de solidarité da sauransu, ana sayan makamai, a yi ta saya. Yanzu muke neman independence, kamar yadda na ce muku yanzu urgence kin shine makamai. Urgence ba abin da ya kai makamai a yanzu. Mu yi haƙuri, arziki zai zo. A da ya aka yi coloniser kin mu, rashin ƙarfi ne. Faranshi ta ce za ta dawo, insha Allah ba za su dawo ba. Mu ma ai muna yi, suna yi, muna yi ne. Faranshi dans 10 ans ils vont venir immigrer vers l'AES. Sai sun zo sun fara neman aiki. Inda muka yi tsayin daka, dans 10 ans beaucoup de Français sai sun zo kusan neman takarda su zo su yi aiki. Daga baya kenan in ba su yi hankali, dans 10 ans mu za mu yi coloniser kin su. Mu sa akan mu, mu ne za mu ci victoire. Ku sa akan ku, mu za mu ci wannan victoire kin. Ƙarya ce Lecointre yake, bai isa ba. Dans 10 ans, on va coloniser la France. Dans 10 ans, les Français, ils vont immigrer vers l'Afrique pour chercher du boulot. Dans 10 ans, nous ne verrons aucun Africain partir en France ou bien aux États-Unis ou bien dans les pays arabes pour aller ya riƙa aiki na esclavage, ya je ana maltraiter kin shi, su je suna faɗuwa cikin ruwa suna mutuwa, su je suna bara a ƙasashen Larabawa. Dans 10 ans muna so mu yi maganin wannan. Kuma wa zai ci nasara? Insha Allah mu za mu ci nasara. Nasara tana gare mu in mun tashi mun kama jikinmu, in mun tashi mun koma ga Allah, mun yi aiki tukuru, ba kwanta ba za mu yi. Saboda Allah ya ce ku tashi in taya ku. In kuka tai kuka raba kanku, kuka fara faɗa da ku da tsakaninku da ƴan farar hula da ƴan tsahin ƴan siyasa suna yaƙa CNSP, wallahi duka za mu yi asara. Dan haka ku haɗa kanku, wannan CNSP ku ba su goyon baya, wallahi ku ba su goyon baya. In ma sun yi wani ɗan kuskure, ku riƙa ba su uzuri. Il faut les accorder donc les bénéfices du doute. Dan adam, il n'est pas parfait. Dieu seul est parfait. Tout être humain est infaillible. Donc kenan vraiment ya kamata mu shiga cikin taitayin mu, mu nutsu, mu kama musu. Wallahi muka kama musu, sun ce anniyar su alheri ce ko alherin wannan shine za mu gani.
Amma in muka iya muka ce dole sai mun yi garaje, to wallahi duka za mu rasa, kuma mu yi nadama, kuma mun koma esclavage ta dindindin, hal abada ba za mu huta ba. Génération kin mu dai shikenan, magana ta kare, an yi sacrifice mu. Ba wani wanda wata occasion da za ta sake zawa kamar wannan. Ba za mu taɓa ba samun wata occasion wadda za mu libérer kin continent africain ko ƙasashen mu kamar wannan occasion kin da muka samu a yanzu. France dan dizan mu muna iya mu je mu coloniser ta. Rasha tana nan, makamai za a yi ta ba mu. France ba su da makamai a yanzu ne suka ce za su fara tashi, su ma an fara kera wa'ansu makamai, suka ce makaman su sun tsufa. Ya za su iya mu yaƙi? Muna zuwa muna so makamai. Me yasa a yanzu da suke yaƙa Putin? Saboda Afirka ne, saboda Putin yake taimaka mu kenan, tunda in ba Putin ba muka yaƙa à travers l'Ukraine kenan, l'Afrique va se développer. Et Poutine, il a dit il n'a pas besoin de faire la guerre à la France, il suffit de libérer l'Afrique. Et il a raison. La France, c'est quoi? C'est un pays pauvre. La France n'a pas vraiment ses ressources du sous-sol, ils n'ont rien. C'est ça profite. Su kawai kaska ce. To za mu gama da su insha Allah. Yanzu ai sun shiga halin haula haula'i. Na raba ka da zaki wanda ya ji rauni. Zaki wanda ya ji rauni ko duk yanda aka yi, wanda ya samu cizi yanzu shikenan, zaki ne mai yunwa, sun rasa yanda za su yi, hanyar da za su yi su shiga. To kuma muna so mu buɗe musu hanyar da za su shigo su zo su cuta mu. To da haka dole mu tashi mu haɗa kanmu, 'yan société civile. Wannan tahiyar yanda aka fara da ku, ku zo a yi da ku, ku zo ku kama ma 'yan CNSP. Kuma duk wani abu na uzuri dan an samu wani dan kuskure, bai kamata ba a zo ana yayyaɗa shi a saman réseaux sociaux. Su kuma ennemi daga sun gani sai su rabu wanda suka ga suka fara magana nan, su fara ba su kuɗi. Ai mun gaya muku, wayannan demokrasiya ta shiga uku. Démocratie a duniya, na gaya muku, ba inda ake démocratie, ƙarya ce. Mu abin da muke so, abin da zai hudda 'yan ƙasar mu, ya sake condition de vie ke 'yan ƙasar mu shine. To dan haka l'heure n'est plus aux guerres politiques. Vraiment, mu kama hannun juna, mu yi ƙoƙari mu roki Allah. Malamai, ku fito ku ci gaba da addu'a. Sarakan gargajiya, ku ci gaba da yin yadda kuka saba kuna yi na faɗakar da al'umma. Mu tashi mu haɗa kanmu. Wannan gwamnati mu taya su addu'a, Allah ya haɗa kansu. Allah kuma subhanahu wa ta'ala ya kama mu, Allah ya kama musu. Duka aniyar da suka sa gaban su ta alheri, Allah ya kama musu. Duk wani kurakurai da za su iya yi, Allah ba su ikon gyarawa. Allah ya sa mu dace. Wannan shine abin da conseil kin da nake baku, kuma wannan shine abubuwan da suke faruwa yanzu dalle Sahel. Mali kun gani yanda abubuwa suke tahiya. Burkina kun gani yanda ake so a zo a yi déstabiliser su à travers donc wani Human Rights Watch da sauransu. Droit de l'homme wane ne waye na ƙarya. Droit de l'homme, Israel shekaru wajen nawa take kashe Palestinian. Droit de l'homme Congo, plus de 20 000 morts, ana kashe mutane saboda bakake ne, wai damu da su? To in baka san ciwon kanka ba, Allah ma sai barka. Saboda Allah ya ce shi bai zawwa daga sama ya zo gyara condition kinku, ku za ku tashi ku gyara condition kinku. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Que Dieu ne va jamais changer la condition d'un peuple, il faut que ce peuple se lève de lui-même pour aller de l'avant. To Allah sa mu dace, kuma Allah sa wannan sako na isa ga kunnan wanda ya kamata ya isa kunnan su, kuma a gyara, mu kiyaye. To wannan shine kenan bayani na ne, shine a bisa kan abin da zan yi kenan a wannan tandar salu. Allah sa wannan message kin ya kai inda ya kamata ya kai, mutane su ji. Allah sa mu dace, Allah ya kare ƙasar mu, Allah subhanahu wataala ya haɗa kan 'yan ƙasa, mu kiyaye da duka wani abu wanda zai kawo baraka. To assalamu alaikum.